Rahoton yadda aka gudanar da zaɓen fitar da ɗan takara na jam'iyyar APC na ƙananan hukumomi 34 da ke faɗin jihar Katsina. A ranar Laraba 9 ga watan 2 shekara ta 2022, jam'iyyar ta gudanar da zaɓukan fidda gwani a dukkanin ƙananan hukumomin. Kamfanin Mobile Media Crew ya zagaya wasu sassan jihar Katsina, inda ya shaida yadda zaɓen ya wakana. Dukkan wuraren da kamfanin ya zagaya, ya samu ana gudanar da zaɓen cikin zaman lafiya. Kamfanin Mobile Media Crew ya fara ziyarar duba zaɓukan a ƙaramar hukumar Kusada, da gudanar da zaɓen cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Alhaji Rabi Aliyu Mai Gidan Ruwa ya samu nasarar lashe zaɓen da ƙuri'a 299. A ƙaramar hukumar Ingawa, Honorable Labaran Magaji ya lashe zaɓen da ƙuri'a 329. Ita ma ƙaramar hukumar Kaita Katsina da ƙaramar hukumar Batagarawa, wakilanmu Abdulrashid Muhammad Musa ya bayyana cewa an gudanar da zaɓen cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali, inda ƙaramar hukumar Kaita Injiniya Bello Lawal inda ke lashe zaɓen da ƙuri'a 232. Haka zalika, Honorable Bala Garba Tsanni da ya lashe zaɓen fidda gwani na ƙaramar hukumar Batagarawa da ƙuri'a 250. Sai ƙaramar hukumar Katsina, Honorable Aminu Ashiru Ƙofar Sauri ya lashe zaɓen ba tare da wata hamayya ba. A ƙaramar hukumar Mai Ado ko Honorable Mamman Na Allahu ya lashe zaɓen da ƙuri'u 275. Sai ƙaramar hukumar Kankiya, Honorable Musa Mai Kuɗi Kankiya ya lashe zaɓen da ƙuri'a 285. Honorable Barista Suleiman Muhammad Namadi daga ƙaramar hukumar Dutsen Ma ya lashe zaɓen da ƙuri'u 320. A ƙaramar hukumar Kurfi kuwa, Honorable Manir Muma ya lashe zaɓen da ƙuri'a 203. A ƙaramar hukumar Mani kuwa, Dr. Yunusa Bagiwa ya lashe zaɓen fidda gwani na ƙaramar hukumar da ƙuri'a 211. A lokacin zagayen mun zanta da mai baiwa gwamnan jihar Katsina shawara akan harkokin siyasa, Honorable Kabir Sha'ibu Charanci, wanda ya bayyana mana irin yadda ya ga zaɓen ke tafiya.
Yanzu wannan hitowa ta ita ce ƙaramar hukuma ta bakwai wadda na ziyarta. Amma dai babban tsarin da na gani wanda ya kwanta mana a cikin zuciya ba kamar irin na nan Kaita. Tsarin nan, tsakani ga Allah, shugabannin tsaro sun yi tsari ƙwarai da gaske, wanda mun tabbatar da dukkan in aka yi irin waɗannan tsarurruka a kingin ƙananan hukumomi, to tsakani ga Allah ba za a samu matsala ba. Baka da wani wanda ke shiga sai wanda ke da kati. Ba mutane ma ba su ma tunkaro inda ma gurin zaɓe yake, bare a ce ga mutane nan za su yi disrupting ɗin wannan. Kuma waɗanda za su je ƙuri'a, kaga za a aje su gehe guda sai wasu sun gama sannan su shiga. Babu a cewa ga wasu can gurin suna sayan ƙuri'a ko suna wane ne, duk wa'annan abubuwan babu. Ga 'yan takara, wakilan 'yan takara, kowa zai zanne gehe guda, ka je ka rubuta, ka jefa, ka dangwala, ka jefa abinka. Kaga ba abin da yake wannan daɗi. Muna yi muku godiya kuma 'yan jarida da kuka shigo, muna gode muku da kuma al'ummar da ke cikin wannan ƙaramar hukumar Kaita.